A ƙasar Qatar akwai wani wuri na musamman da aka tanada domin mata kaɗai, Masallacin Mujadila. Amma ba wai masallaci ba ne kawai, cibiya ce ta addini da ilimi da natsuwa, wacce aka gina domin baiwa mata sarari na musamman domin bauta, tunani da ƙarfafa imaninsu. Masallacin Mujadila ya bambanta da sauran masallatai da muka saba gani, kuma shi ne irinsa na farko da aka samar a duniya. Ba a kiran sallah mai sauti kamar yadda ake yi a al'adance a sauran masallatai, haka kuma ba a gudanar da sallar jam'i kamar yadda ake yi a masallatai na yau da kullum. Wuri ne da aka tanada domin mace ta zo ta yi ibada cikin natsuwa ba tare da hayaniya ko cunkoso ba. Baya ga wajen sallah, cibiyar ta ƙunshi ɗakin karatu wato labirari mai ɗauke da littattafan addini, wuraren zama domin karatu da nazari, da kuma lambu mai kyau domin hutawa da yin tunani. Wannan ya sa Mujadila ta zama cibiyar tarbiyya da ilimi, ba wai kawai wajen ibada ba. Abu mafi muhimmanci game da Mujadila shi ne, mata ne kaɗai ake bari su yi amfani da wannan wuri. Wannan ya ba su damar samun cikakken sarari na sirri, musamman a cikin al'ummar da galibi masallatai suke ƙarƙashin jagorancin maza. Sunan Mujadila ya samo asali ne daga Suratul Mujadala, Sura ta 58 a cikin Alƙur'ani mai girma. An saukar da wannan sura ne sakamakon ƙorafin da wata sahabiya, Khawlat bint Thalaba, ta yi wa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam a kan hukuncin zihari, inda ta nemi adalci daga Allah. Allah ya saurari maganarta, don haka ne wannan sura ta zama shaida cewa muryar mace tana da muhimmanci a Musulunci, kuma Allah yana sauraron koke-koken mata. Saboda haka, sunan Mujadila ba suna ne kawai ba, alama ce ta daraja da sauraro da adalci. Masallacin Mujadila a Qatar wani misali ne na yadda ake ƙoƙarin ƙirƙirar wurare na musamman domin mata a harkokin addini. Wuri ne na haɗa ibada da ilimi, wuri ne na haɗa natsuwa da tunani, kuma wuri ne da ke tunatar da cewa a tarihin Musulunci mace tana da matsayi da murya da kuma daraja. A duniyar da ake ta tattaunawa kan rawar da mata ke takawa a addini da al'umma, Masallacin Mujadila a Qatar na ba da wata sabuwar fuska ta zama cibiya ta mata domin mata. Masallacin Mujadila a Qatar wani misali ne na yadda ake ƙoƙarin ƙirƙirar wurare na musamman domin mata a harkokin addini. Wuri ne na haɗa ibada da ilimi, wuri ne na haɗa nutsuwa da tunani, kuma wuri ne da ke tunatar da cewa a tarihin Musulunci mace tana da matsayi, murya da kuma daraja. A duniyar da ake tattaunawa kan rawar da mata ke takawa a addini da al'umma, Masallacin Mujadila a Qatar na ba da wata sabuwar fuska ta zama cibiya ta mata domin mata.